Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin ya kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahirrahmanirrahim. Da gudu ta ƙaraso babu ko sallama, cike da farin ciki tana ƙoƙarin nuna wa mahaifiyar wani abu a takarda. Uwar tsawa ta daka mata tana, "Haba Minal, wai yaushe zaki girma ki daina wannan ɗabi'ar? Sau nawa zan ce ki nutsi ki kuma rinƙa sallama in zaki shiga gida?" Mararracewa ta yi tana, "Ki yi haƙuri mami, wallahi tsabar farin ciki ne." Murmushi uwar ta yi alamun ta haƙura. Muryar baban suka ji daga bayan su yana, "Hayaniyar me nake ji ne?" Saurin juyawa ta yi ta ce, "Abba, ka taya ni farin ciki, na samu scholarship a makarantar Salma." Makarantar da tafi kowace makaranta matsayi a kaf ƙasar, ta 'ya'yan masu hannu da shuni ce, hatta 'ya'yan shugaban ƙasa da masu ji da dukiya can suke. Farin ciki ya lulluɓe uban yana, "Allah ya sa albarka 'yata, kuma ina farin ciki da hakan, ina kuma alfahari da ke a ko da yaushe." Kallon mahaifiyarta ya yi wadda ya ga ɗinta ya canza ya ce, "Me yake faruwa, ko ba kya farin ciki ne?" Ta ce, "Ba wai haka ba ne, amma ina tunanin yadda Minal za ta yi cuɗanya da 'ya'yan manyan ƙasar nan, ita kuma ba kowa ba, ubanta bai da komai, hasali ma masinja ne na wata ma'aikata, shine aikin ubanta. Ta yi haƙuri kawai ta yi daidai irin tasu, ni a ganina hakan shine mafita." Sauke ajiyar zuciya uban yayi, dan shi ma ya san akwai matsala babba game da yin hakan, amma mazewa yayi, ba komai tattare da hakan, mu yi mata addu'a kawai. Amma makaranta ba za a fasa ta ba. Zaune yake kan kujera ta alfarma sanye cikin suit mai bala'in tsada da kyau, fuskar nan babu annuri ko kaɗan, amma hakan bai sa mugun kyawun da Allah ya yi masa ƙin fitowa ba. Domin kuwa kyakkyawa ne na ƙarshe, gashi fari sol. Ɗagowa ya cike da izza da mulki yana nuni da hannu akan wani takalmi ƙirar Italy, wanda hakan ke nufin shi yake buƙata, domin shi bai cika yawan magana ba. Da sauri maid ɗinsa ya yi sauri ya ɗauko takalmin cike da girmamawa ya duƙa domin saka masa. Bayan ya gama sai ga wasu maid ɗin ɗauke da turarensa da kuma agogonsa da zobbansa na gold a cikin tray. Picking ɗin wanda ya suka yi masa yayi aka koma da sauran. Wannan maid ɗin nasa ya ƙara ɗauka ya maƙala masa agogon, ya zura masa zoben, ya kuma fesa masa designers ɗin turarukansa. Hairdressers ɗinsa suka shigo don dressing masa kai. Bayan kowa ya kammala duties ɗinsa ya gama shirinsa tsaf, miƙewa ya yi a hankali yana kallon kansa cikin madubi. Shi kansa ya san ya yi kyau matuƙa. Tafiya yake yi cikin ƙasaita ya isa katafaren dining inda aka jera masa abinci ya fi kala 10. Nuna waɗanda yake so ya yi aka kawo masa gabansa ya fara ci a hankali. Ga kuma guard ɗinsa suna jiransa a baya. Sai da ya kammala cin abincin tsaf tukunna ya miƙe, duk guard ɗinsa suka biyo shi. Daidai bakin wata ƙofa duk suka tsaya, wani daga cikinsu ya buɗe masa ya shiga shi kaɗai. Da sallama ya shiga. Ya ganta zaune kan kujera ta alfarma, sai da ta ɗau mintuna sannan ta ɗaga kai ta kalle shi. Gaishe ta yayi ya ce zai wuce makaranta, da ɗaga masa kai ta yi kawai ya juya cikin takaicin irin halin Uwarsa da kuma muguwar tsanarta na ƙaruwa. Fitowa ya suka bi shi. Wata shegiyar mota aka ɗauko ƙirar Benz mai masifar tsada da kyau, baƙa sai sheƙi take yi. Shiga gidan baya yayi, direba ya ja, sai kuma mota biyu ta escort, ɗaya a gaba ɗaya a baya, su kuma suna tsakiya. Da sassafe ta miƙe ta yi wanka ta ci abinci, kayan da babanta ya goge mata ta ɗauko ta saka, ta yi kyau daidai class ɗinta. Shi ma baban nata wanka ya yi, ya aro motar maƙwabcinsu akan zai kai ta makaranta, ta shiga suka tafi don kar a raina masa yarinya. A daidai inda ake fakin motoci suka faka motoci, motoci ta gani masu masifar kyau da tsada, 'yan manya, kowa sai direbansa ke fakawa da shi suna fito. Ita ma fitowa ta yi tana kallon su, suna ta wucewa. Wasu ‘yan mata ne su biyu sai yauƙi suke, suka juyo suna mata kallon wulaƙanci, juyawa suka yi suka fashe da dariya. Wucewa ta yi bata bi ta kansu ba don dama ta san za a yi hakan. Tafiya take tana kalle-kalle ba kuma ta san inda take zuwa ba, gardens take ta wucewa masu ban sha'awa. Tana kallon tsari da kuma haɗuwa irin ta makarantar. Wani swimming pool ta gani ta yi murmushi saboda tana son ruwa. A ranta ta ce, wallahi sai na rinƙa zuwa guraren nan ina hutawa. Ci gaba da tafiya ta yi tana kalle-kalle, wata kujera ta hango ƙarƙashi da mutum zaune yana latsa waya. Ƙarasawa kusa da gun ta yi, wata ni'imtacciyar iska ce wacce ta gauraye da ƙamshin turarensa mai daɗin gaske, sai da ta lumshe ido. Sarai ya san da zuwan mutum amma ko ɗagowa bai yi ba sai da ta zauna kusa da shi sannan ya ɗago don ganin wani isasshen ne ya zauna kusa da shi, don a makarantar in ba friends ɗinsa ba babu wanda ya isa. Direct kallonta ya yi. Ɗagowa ta yi ta saki murmushi don ganin kyakkyawar fuskarsa duk da a ɗaure take tamau babu annuri. Cewa ta yi, "Sannu, don Allah ina ne zan koma cikin school? Wallahi na rasa hanya ne, ni newcomer ce." Kallonta ya yi up and down ya yi mata direction da hannu. Miƙewa ta yi da murmushi tana godiya ta kama hanyar da ya nuna mata ya bi ta da kallo. Abdulmalik Muhammad Salahuddin shine ainihin sunan shi, amma mafi yawanci Malik ake kiransa. Saurayi ne mai kimanin shekara 27, fari ne kuma kyakkyawan gaske ne, ya taso cikin mulki, kuɗi da kuma gatan gaske. Mahaifinsa shine shugaban ƙasar Cairo, su biyu ne gun mahaifiyarsa, daga shi sai yarsa Malika wacce ke auren ɗan shugaban ƙasar Sudan. Mahaifiyarsa Zulaika mata ce wacce za ta wuce shekara 50 ba, amma kuɗi da jin daɗi da kuma tsabar mulki sun sa sam shekarun ba su yi kama da ita ba. Mata ce ita mai tsaurin ra'ayi da tsantsar son kai kuma mugunta, ga ƙyamar talaka, ga bala'in izza da girman kai. Yanzu haka ma ita ke gudanar da mulkin ƙasar yanda take so. Malik tun da ya taso baya farin ciki da yanda ya iske gidansu saboda bai san daɗin uwa ba, saboda ita mahaifiyarsu sam bata da lokacin jin damuwarsu ko kuma kusantar sabgar mulki ta rufe mata idanu. Don haka Malik bai tashi cikin farin ciki ba, ya kuma tashi da wasu irin halayen girman kai, rashin ganin girman mutane da wulaƙanci. Tun tasowarsa yake tare da childhood friends ɗinsa su uku, kowa ya san su tare da shi, har yasa ake ce musu triplets, Malik, Muhsin, Muhassin. Muhassin shi ɗan tsohon shugaban ƙasa ne wanda ya rasu a dalilin hatsari, kuma duk cikin friend ɗinsa ya fi shaƙuwa da Malik. Shi ma fari ne sosai kuma kyakkyawa, ga shi dogo amma bai kai Malik tsawo ba, sai dai shi ba shi da fara'a sosai. Musaddiq shi kuma ɗan minista ne a ƙasar masu ji da kuɗi, shi kuma ɗan ya fi su fara'a da rashin matsala. Baban Malik shi ne mamallakin kamfanin Salmal.
Combination ɗin sunan Salahuddin da Malik kenan. Wanda kamfanin ya ƙunshi makaranta, jirgin sama, jirgin ruwa, mall da supermarket da sauransu. Ita kuwa Minal Abdullahi ‘yar kimanin shekara 18 ce, ba wata fara ba ce za a iya kiranta da wankan tarwaɗa, ba kuma kyakkyawa ba ce sosai, sai dai halayen sun mata sosai. Ita ma su biyu ne a gun mahaifansu, ita da ƙaninta. Daidai rufin asiri suna da shi don abinci baya gagarar su. Don babanta masinja ne a wata ma'aikata don su samu rufin asiri. Inda ya mata nuni ta bi, kai tsaye cikin makarantar ta nufa. Irin ‘yan matan da ta gani ɗazu su ta kuma gani sun sha gabanta suna mata wani kallon raini. Ɗaya daga cikinsu wacce take sanye cikin loose top milk color da black pencil skirt da ɗan yalolan mayafi wanda ta yane kanta da shi. Sai dai ta zare black shirt ɗinta sannan ta ce, "Wai ke wace ce? Anya ma kuwa ke ɗaliba ce?" Ɗagowa ta yi ta gyaɗa musu kai. Ɗayar wacce take sanye cikin black skinny trouser da crop top sai kimono da ta ɗora a sama ta ce, "To mu dai gaskiya ba ma dressing irin haka, kin gane? Ni sunana Suhaima." Ta farkon ta ce, "Subi, ke kuma fa?" Ta ce, "Minal," jikinta a sanyaye. Wuce ta suka yi suna dariya. Kaf abokansa sun hallara, dama shi kawai suke jira. Yana zuwa cikin wata shiga ta suit mai ɗaukar hankali, dama shi ma'abocin saka suit ne. Ya yi kyau matuƙa. Shiga suka yi kai tsaye cikin makarantar, kowa fuskarsa a ɗaure yana gaba suna bin sa a baya. Sun iso gurin da mutane sukan taru don shaƙatawa. Can wani ɗalibi ya tsinkayo Malik tafe da friends ɗinsa ya ce, "Na tsani wancan guy ɗin wallahi, banza uban 'yan girman kai." Yana gama maganar kamar a kunnuwan Malik. Matsawa ya yi kusa da ɗalibin ya ci masa kwala, mari ya kai masa mai zafin gaske. Ya sake sa ya juya zai wuce kamar ba shi ya aikata ba, kuma ba mai damar magana. Subi wacce ke tsaye ta hango sa, wani sanyi ta ji don ganin masoyin nata, murmushi ta yi. Ta matso tana, "Good morning, my king." Ko kallon ta bai yi ba. Ta ce, "Yau na zo ma da surprise." Jakarsa ta laluba ta ciro zobe ta ce, "For you, my love." Ganin bashi da lokacin haukanta ya sa ya bangaje ta, saura kaɗan ta faɗi ƙasa, zoben kuma ya riga da ya faɗi, take shi yayi ya wucewarsa ko a jikinsa. Minal da ke gefe tana kallon sa, wani baƙin ciki da muguwar tsanarsa na dirar mata lokaci ɗaya. Bin sai ta yi ta sha gabansa ta ce, "Who are you da za ka rinƙa wulaƙanta mutane yanda kake so? Why don't you have a slightest manners for humans? Ko dan ka ga kana da kyau? No, I can't tolerate this. A school ɗin nan muddin ba za ka daina wannan banzan halin naka ba." Ta buga uban tsaki ta wuce. Bai ce mata komai ba sai murmushin takaici da ya. Friends ɗinsa ma mamakin ta suke don ko su shakkarsa suke yi. Wata yarinya ce mai suna Sholi ta ja ta suka shige cikin class ta ce, "Amma ke new student ce ko? To wallahi kar ki kuma maimaita abin da kika yi in dai kina son zaman makarantar nan." Ya mutsa fuska Minal ta yi ta ce, "To shi ɗin waye?" Sholi ta ce, "Malik kenan, ɗan president kuma masu makaranta, don yana da damar korar duk wanda yake so." Minal ta ce, "And so what? Ba zan fasa faɗa masa gaskiya ba tunda shi ba shi da tarbiyya, yana taƙamar kuɗi, kuɗin banza." Ta ja tsaki. Tunda suka shiga cikin ofis ɗinsu ya yi jugum, duk mood ɗin sai ya canza. Muhassin ya ce, "MS, time for class." Kai tsaye ya ce, "I'm not interested." Yana gama faɗa ya fice ya nufi recreational room. Dan ya san nan ne zai samu solution da ransa ya ɓaci matuƙa, ba a taɓa masa abin da Minal ta masa yau ba. Ludo yake bugawa while Muhsin da Muhassin suna buga sunuka. Muhassin ne ya matsa kusa da shi don ya san ran maza ya ɓaci ya ce, "MS, I know you're planning to kick her out of the school." "No, ai in na mata haka ta sha."
Lallai sai ta ɗanɗani abin da na ɗanɗana, sai na ladabtar da ita tukunna. A mata sauƙi da MS, I know baka da kirki. Murmushi ya yi don ganin ya samu solution. Bai jima ba ya kira driver don ya gaji da school ɗin. Yana isa gida, direct room ɗinsa ya isa. Maid ɗinsa yadda suka gan shi sun san akwai problem. Wanka ya yi ya fito don cin abincin, ganin ba abin da ya ce aka dafa masa ba ya juyo yana kallon ta. Maid ɗin, which is in charge of the kitchen. Jikinta ne ya fara rawa ta ce, "Hajiya ta ce abin da za a dafa kenan." Cikin tsawa ya ce, "Damn it, who are you serving, me or she? Baki san aikin ki ba ne? As from today you are fired." Yana gama faɗa ya koma ɗaki yana huci, ita ko kuka ta sa, ta san shi kenan ta gama aiki gidan. Ita kuma Minal a gajiye ta shiga. Mami ta ba ta abinci, ta ce, "Mami, zan je na ɗan watsa ruwa na kwanta, na gaji." Tana shiga ta gama komai ta kwanta baccin 2 hours. Ta yi ta farka daidai lokacin asir, ta tashi sai da ta yi sallah sannan ta fita. Ƙaninta ta gani yana assignment, ta karɓa ta yi masa. Abban su ne ya dawo na aka hau fira, tana ba su labarin tsari da kuma haɗuwar makarantar har Maghrib. Miƙewa suka yi suka nufi masallaci, mata kuma ɗaki don gabatar da sallah. Taruwa suka yi don cin dinner, don haka al'adar gidansu ce, ba dining ne da su ba, amma tabarma suke shimfiɗawa suna ci cikin annashuwa, 'cause they are happy family. Suna gamawa kowa ya wuce ɗakinsa don kwanciya, sai da Minal ta gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ta gabatar da wuturi ta kwanta. Tana rufe ido ta fara tunanin kyakkyawar fuskar Muhassin ɗauke da murmushi, ta ce, "He's cute, amma matsalarsa baya murmushi." Tunanin shi ta dinga yi har bacci ya yi awon gaba da ita. Tun da wuri ta shirya ta fita, tana isa ta hango su Subi, ɓoyewa ta yi sai da suka wuce sannan ita ma ta fito. Sholi ta hango suka shiga tare. Shi kuwa Malik tuni ya zo yana zaune a ofis ɗinsa, ya sa a kira masa wani ɗalibi, Idris. Idris a tunaninsa laifi yayi, yana shiga Malik bai ko kalle sa ba ya ce, "I want you people to deal with that brat." Kallon sa yana so tambayar sa wace. Malik ya ce, "That new student, right away." "An gama," ya ce yana murmushi don dama abin da yake so shi nan shi da gang ɗinsa. Yana zuwa suka gama plan ɗin. Minal da Sholi sun gama lecture a upstairs, sun sako ƙasa za su wuce daidai saitin kanta. Su Idris ne riƙe da bucket ɗin ruwa masu sanyi, bata yi aune ba ta ji sha bisa kanta, sai da ta firgita don sanyin ruwa kuma sun shammace ta. Juyawar da za ta yi ta ji an watso mata powder a jiki, rasa abin yi ta yi, duk ta yi butu-butu kamar wata dodo. Ji ta yi duk sun sheƙe da dariya suna yahu yahu juju. Ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shiga don kunya, ƙwallon da ke maƙale a idonta take niyyar gangarowa kuma ba ta son kuka a gabansu. Za ta wuce kenan ta tsinkayo mutuminta yana ɗaga mata gira ɗaya, yana murmushi na gefen baki alamun abin ya ƙayatar da shi. Wani ƙululun baƙin ciki ta ji, ta fice a guje tana kuka. Har cikin zuciyarsa ya ji daɗi don ko ba komai ta ɗanɗani irin embarrassment ɗin da ta yi masa gaban mutane. Juyawa ta yi da gudu ta fice ko saboda komai zai iya faruwa at that moment. Zuwa ta yi ta samu wani guri da ta tabbata ba kowa. Ta fashe da wani irin kuka mai cin rai don halin da take yanzu in bata yi kuka ba bata san abin da zai faru da ita ba. Kuma lallai ta san aikin Malik ne wannan. Kuka take yi kasharɓan tana maida masa maganganu, "Allah ya isa mugu kawai, kuma wallahi ba zan yafe ba sai na rama, ni zaka kunyata gaban al'umma? Na san ka fi ƙarfina amma wallahi ba zan bar ka ba ko ba yanzu ba." Haka ta ci gaba da maganganu da sharɓar kukanta iya ƙarfinta. Muhassin ne zaune yana karatun magazine don aikinsa kenan latsa waya ko karatun magazine, don shi baya son hayaniya sam.
Ya gwammace ya zauna nan shi kaɗai, hayaniya ya ji da shashshekar kuka ta ishe shi. Tasowa ya yi don ya ga me ke faruwa. Tana tsaye ta ji alamar mutum bayanta, saurin goge hawayen ta yi ta juyo don ganin ko waye. Kawai ji ta yi tana tsoronsa saboda bata san ko halinsu ɗaya ba. Takowa ya yi ya ƙarasa kusa da ita yana kallon ta up and down, cikin sanyi ya ce, "Wai me yasa kin cika surutu ne? Baki san bana son hayaniya ba? Shi yasa nake zama nan. Duk kin bi kin ishe ni da kuka, bana son kuka fa." Kanta ta sauke ƙasa don ta san ya ji abin da ta ce. Cewa ya yi, "Me ya same ki haka? Dan na san bai wuce aikin Malik." Kamar jira take sauran ƙwallar da ta riƙe shar ta ji sun fara gangarowa. Ɗagowa ya yi ya kalle ta na ‘'yan mintoci. Tausayi ta bashi, bai san sanda ya jawo ta jikinsa tsam ya riƙe, gabanta ne ya fara faɗuwa, tana son ƙwace kanta, shi kuwa ba komai ya ji ba don a gunshi ba wani abu ba ne. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki fita harkar MS don mu ma haƙuri muke da shi don ba shi da kirki." Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.